Wai wai. Ya haka yake mugun bacci gare shi.
Ya aka yi ne?
Lafiya lau. Ba gane su ba.
Yau wallahi.
Baƙi ne muka yi.
Allah sarki.
Ina wuni?
Lafiya lau wallahi.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Na wuni?
Ya aiki?
Na gajiya. Ya ayyuka?
Eh, jiwa.
Okay.
Wannan baƙin Adamu ne.
Allah sarki.
Ka gane?
Adamu ya zango?
Eh, ka gan su na daga Gombe suka zo. Da Gombe. Shi ne ce to na san aka bar gurinka. A ga yanayin abin namu sai a hankali, na ce to zan zo.
Eh, gaskiya haba, ai da Adamu ne, ai da kafin minti 30 ma suka zo, ai da sun same shi.
Da Allah sun tafi ne?
To ai yanzu yanzu nan ba su daɗe da barin nan ba suka tafi Gombe. Sokoto.
Inna lillahi wa inna.
Tafiya na tayi ne?
Tafiyar na Sokoto ya je wa Sokoto.
Dan Allah min na gan shi wallahi ko abinci saboda in gan shi kawai na gudu ma kaga kayana a jaka in zo in kwanaki in gan shi.
Amma Allah sarki, Allah sarki. Allah sarki.
Ina son yan fim a rayuwa ta har mafarki
Ni ma ka taimaka min wallahi ba na iya cin abinci, na rasa yadda zan yi da rayuwata, ni yanzu ina zan sa
Kwantar da hankali, kwantar da hankali, bari kira nan bashi. Ai inda ka zo kai na sha kundin kenan.
Kuma wallahi ke min
Ku yi shiru mana ku ko ai ka ba dan Allah.
Kwantar da hankali, ba dai Adam ya zango ba. Shekaran jiya ma wata daga Yamai ta wuce ta gan shi sun yi hoto suka yi komai da
Dan girman Allah.
Kai.
A'a, ina zuwa, bari
In ke kaɗai kika zo ba za a bi ki shi ba, amma in kika biyo ta nan. Kira.
Bari kira number shi. Loudspeaker ma zan samu kuji. Yawa, tana Hello?
Tana ringing.
KTY, Adam ya zango, ya aka yi ne?
Wallahi wallahi shine.
Shine Wallahi.
Shine. Wallahi shine.
Hello, hello, zaka ji kamar hayaniya wallahi yanzu yanzu ne. Farko dai a hanya.
Ya nake jin hayaniya ta yawa ne?
Eh.
Adamu.
Eh wallahi wasu baki ne suka zo daga wani gari ma?
Gombe.
Daga Gombe nake ne.
Daga yau da nake.
Duk ɗaya.
To da yan Gombe ne da yan Yola duk ɗaya suka zo neman ka.
Ok, to shikenan, gashi yanzu na tafiya zuwa.
Wallahi shine.
Eh wallahi tallahi.
Shine ga muryar shi na.
Ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya. Ya tafi Sokoto yanzu. To yanzu ya za a yi da bakin kenan?
Ok, to abin da zai faru, zaka iya tuna, zaka iya ji min sunan wajenka, idan na dawo sai in gansu.
Ba ka da matsala. To ku yanzu za ku iya zama? Eh. Ok, to shikenan.
Yanzu abin da ya ce. Shi sa aka sa hankali.
To yanzu yaushe zai dawo?
Kwana biyu.
Kwana biyu zai
Gaskiya ni ba zan iya kwana ba.
Ni dai zan zo.
Ke za ki iya zama?
Kaga jaka ta wallahi.
To shi kenan. Kwantar da hankali.
Muna nan.
Yanzu kusa abin da zai faru, ina tunda Allah ya sa kun ga kun zo, ba daɗi mutum ya koma ya zo gurin wanda bai masoyin shi bai gaishe ko tunda ya dawo jibi, ku kwanciyan ku a nan, ci da sha ba ku da matsala.
Ka katon gado
A katon gado nan.
Ba matsala.
Kayan kallon ma jiya aka ɗauke su da kun yi kallon wani.
Zauna ni ba ni zan zauna.
Ni dai Ni ba zan kwana ba.
Me?
Saboda me?
Ba an san na zo daga gidan mu ba kuma saboda an ga Adamu.
Tafiya zaki?
Tafiya zan yi duk daren nan sai na tafi.
Ai sai abin da ya tuge
Kun za ki samu da Gombe daga nan.
To. Da dare ne za a
Da safe in Allah kai mu da safe.
Ni da sai na tafi.
Wallahi ba za ki samu ba.
Ina za ki tafi? Mu sha uban wahala kwanan mu nawa?
Ko kwana nawa tun yaushe nake son ga Adamu ban gan shi ba.
To amma shi ya tafi?
Eh, sai na tafi.
To, za ki iya zama?
A ina nan ko shekara nawa zai yi.
Dan gwada sai ya gan shi.
Ina
Yan kwanya ma za ki iya zama kewa?
Sai na zo.
Ke kuma da dare ina zuwa anguwan da ko kuwaye in dare wallahi tallahi a
Wallahi ƙarfe nawa yanzu? Ƙarfe 12.
Kika zo kika gan mu muna ɗaukar hotuna da Adamu a fim, wallahi ba za mu ce gashi ba.
Kuma kika ga da kusa kika nuna kin san wallahi.
Amma tambaye ku, na ji kuna kira wani suna Keti, kun san mu ƴan tambaye Keti.
In ke shi ne, in ke shi ne.
Oh, KTY ɗin.
A tafi da kuke ce mishi ke kiwon.
Kai wallahi sunan na a ƙauyen mu dan aka ji shi har wani irin firgicewa. Adamu Adamu. Daɗi saboda daɗi an ga yau za mu ga KTY. Yau za mu ga KTY.
Za mu ji sunan.
Ya sunan ka?
Ayya Allah sarki, da yake ku kallon fina-finai kuke ba kwa duk wanda su ba ku san mu ake kira malaman ɓoye. Ai ni ne Sadiq yan mafiya.
Sadiq yan mafiya? Wanda ya fi ɗin nan ƙauye.
Wanda ya Salma, fim ɗin nan Salma.
Salma sai da ne kuka na samun tausayi na mutu da gaske.
Ai na ci gaban shi ma, ci gaban shi za ku gani Salma ban kwana kwanan nan zai fito.
Wallahi dan Allah ku taimaka ku nuna min Adam ya san.
Wannan ba wane ne?
Kamar ya.
Ba gane ba.
Ban gane ka.
Wace ce ta kalli nasa a cikin ku?
Ni na kalla, ai da sabon fim da ya fito a ƙauyen mu ni nake fara siyowa.
Ba sai na faɗi ko ni wane ne ba, inda kin kalli nasa.
Ibrahim.
Kane shi.
Kabiru, Kabiru.
Ga kuwa kama.
Ga kama nan.
Kuna ƙoƙari.
Ba sai
Ga hancin nan ma iri ɗaya.
Ai shi yasa nake sa kwantar da hankalinku, ku kwana ke yanzu, ku kwana zuwa kwana 2, in ya so sai ku gan shi.
Ina nan.
Ni ma ina Ni ma ina nan.
Ni dai ba zan kwana.
Me yasa?
Gida ba a san na zo ba, kuma saboda in gan shi gaskiya na zo.
Ke gida ba a san kin zo ba. Za ki ɗauki hanyar Gombe da daddaren nan?
Kwarai da gaske, me za a fasa?
Batta, akwai kuraye, sai ina zuwa, ina zuwa, akwai kuraye wallahi tallahi in dare yayi.
Ba zan kwana gado da maza ba.
Ni ba ki da matsala. Na sa ku nake.
Ni wallahi ba zan kwana gado da maza.
Ke kin san menene? Ki wuce sai ki
Kwantar da hankali.
Ba zan ƙaru ba, ni ba zan kwana da
Kin ga shi kuɗin motar
Sai masa abin sha. Sai masa Ke nan da mana.
Ba su siyo muku abin sha.
Na saki.
Ni na ce muku ni ba zan kwana ma ni da maza ba.
La ilaha.
Ba zan kwana ba.
Yanzu kuna jin yunwa.
Allah wallahi tallahi.
Ki za ki ga mai Ba zan ai dole ran ga an ce Adamu ya taimako ba ta sa ta ga mai taimako.
Ai kwanta ki relax.
Ni ba zan kwana ai da maza ba, ni ba zan kwana da maza ba. Na ce muku ni ba zan
Ke ma kwanta, kwanta, ke ma kwanta.
Ai ina nan.
Ke ma kwanta.
Ina nan wallahi.
Shi in yazo an ce ya taimako, in yazo ya rashi zai taimaka mai ban kuɗin mota. Kuma za mu hoto. Kin ji wannan mama na ta gani da
Ai har sai ya gundure ki ma dai Adamu zan wani kwanta.
TV ake fitowa da shi tsakar gidanmu a tare a ta kallo, ina ce sai na ga zango su ce mu wai ni yan wahala.
Dan kwanta mana. Ke ma dan kwanta mana.
Wai ni ce yan wahala.
Ke ba za ki zo? Ni ba zan kwana da maza ba, ni da ka taɓa ni, ni ba zan Ni da ka taɓa ni ba zan
Kwantar da hankalinki mana. Kwantar da hankalinki, yi shiru ki ji to faɗa miki.
Ni ka taɓa ni.
Lokacin da Rahama Sadau ta zo ma a can can wajen ta zauna tana tara rabe, daga baya ta saki jikinta da mu.
Ita ma ta ga zango?
A Rahama Sadau fa nake miki magana.
Wannan jaruman nan.
To Nafisa Abdullahi ma ban mantawa lokacin da ta zo a kan can wajen ta zauna, da wancan wajen na magana da ya magana, amma kin ga yanzu noma sai kin sake jiki.
Ita ma
Ni dai ka taɓa ni, ba zan
In baki sake jiki ba ba za to shikenan.
Ni ba zan kwana ba.
To Hadiza Gabon ma tun daga Gabon ta zo Najeriya, lokacin da muka haɗu da ita ma ba ta jin Hausa, amma daga baya da ta saki jiki mu koya mata Hausa, ta ga yan fim ta zo, gashi yanzu ta goge sai ta
Ki haƙuri.
Da ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi tare da tare da
Sun kashe Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba ta yi. Kun kashe mana yan uwa.
Uwar ka kai sa Allah.